Allah yana faruwa. Dan har sai da ya gaya mata. Abu na biyu da ya sa manzo Allah dariya bayan ya faɗi faɗan da yawa Aisha Hafsa, sai kuma ya ce mata kar ki biye ƴar uwarki, kishi yake Aisha, kar ki biya. Kin ga dai wallahi annabi ya fi son ta kai, kuma annabi ya fi son babanta akan babanki. Saboda haka in ta yi wani abun ke kar ki biya ta, kice ke ma zaki. To wannan ma sai da ya gaya manzo Allah. To shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya na biyu. Saboda haka wannan ya sa ya taso ya ji wani abu da yake faruwa, ya yarda yanzu ya aje damuwar shi, ya shiga wani abu da zai gyara abin da yake kallo, zai gyara. Sai na Abubakar ba har duka sai da Aisha ya yi yunkurin yi ba saboda irin wannan mu'amalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya tashi ce a'a, ni na kira ka ka zo kai sasanci ne, ba ka zo ka ta ba. Za ka in fada za ka yi mata ka bari ku za mu sasanci kanmu. Duka dai wannan darussa ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake koyar da mu ka zauj sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk idan muka kalla zai nuna mana babban assignment din da sahabbai suka sa a gaba kuma suka kiyaye shi, shine su ga sun rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lami lafiya, ko a kalma, ko a aiki, ko a komai. Ba su yi wani abu da zai kawo musu damuwa a wannan aljanabu tahir na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To in dai har sahabban nan waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kalle su ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, da nassin alqur'ani Allah ya ce ya yabe su. A cikin su akwai badariyun wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma adraka la anna Allah tala ala ila ahli badr fa qala amalu ma shi'tum fa qad fa inni qad ghafartu lakum. Da nassin hadisin manzo Allah, Allah ya riga ya gafarta musu komai, amma kaga yadda suke kula da ladabi a janabin manzon Allah. Balle ne wani garanti muke shi duk duniya fa, garantin duk mumini mai hankali shine ya samu yardar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To da taba janabin shi ne zaka samu yardar shi, bayan ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sahabban shi sai da ya ja kunne cewa kar a taba musu sahabbai, Allah Allah bi ashabi. Da me suka samu wannan darajar? Yake shelan cewa a kiyaye darajarsu, a kiyaye alhurmansu. Yake ce a kullun ka duk yadda kake gani kayi wani aiki, ka kai wata martaba, law anfaqa ahadukum misla jabal Uhud dhahaban ma balagha mudd ashabi wa ma nasibu. Amma duk me ya ba su wannan darajar? Jingina su da yayi da shi ashabi ne, ashabi. To in dai manzo Allah zai shati iyaka akan sahabbai, ya ce duk wanda kawa mummunan ladabi a cikin su ko ka kishi ni ka ki, duk wanda ka kyautatawa ko ka so shi ni ka so, to jira kake kuma sai ya faɗa maka ka kiyaye al'ummar shi sallallahu alaihi wasallama. To in ma wannan kake jira, Allah ma ya faɗa a kiyaye wannan al'ummar ta manzo Allah, ba wuri ɗaya ba biyu ba, a aikace ma Allah ya nuna mana shi ma kiyaye al'ummar manzo Allah yi. Sahabban manzo Allah sun yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kira ta ayi. Ashe duk mumini ya san zaren imani shine kiyaye al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka maganar ƙarshe saboda lokaci, kuma ga wanda zai gabatar da muhadara, ni da bai da sharar fage ne kafin a Maulana Sheikh Muntaga ya iso, a sharar fage nake muku akan Allah a yafi min. Maganar ƙarshe da nake kira zuwa gare shi, al'ummar musulmi, yadda zamani ya lalace, abubuwa suka rikice duniya, musamman yankunan mu yanzu, kowa ya zama malam, kowa da awar ilimi yake, sai ka gigice ma ka rasa. Kuma duk da suka zama malaman ba abu da suka haɗu suna faɗa ba. Yau jira ake wani ma ya faɗi wata magana sai a fito sai wannan magana ta ce kuskure ne, ƙarya ne, ga daidai. Shi ma wannan ɗin da ya faɗa daidai, wani ya kura ya ce a'a, shi ma na wancan ɗin kuskure ne, ƙarya ne, ku zo ku ji daidai. Duk an ruɗa al'umma yanzu. Yana ba da shawara, babban ma'auninka na zaɓen malami ba girman masallacin shi ba, ba kyan rigar shi ba, ba iya maganar shi ba, ba zaƙin muryar shi na tilawa ba. Tsaya ka kula da kyau, in ya zo yana maganar manzon Allah, Wani irin abu kake jin kanshi a cikin maganganu? Kana ganin ladabi, kana ganin girmamawa, kana ganin isar da saƙon soyayya. Wannan malamin shi ne malamin ne. In ka same shi, to zalika ma kuna nan. In ka samu wannan, amma duk abin da malami ya tara na sha'awa da burgewa, in ka ji lafazan shi a janabin Annabi Muhammadu, yana magana akan manzala kamar yana magana akan wani ordinary person. To yayi wannan malam, duk abin da ya tara a duniya, wallahi tallahi halakake ne. In dai shedan zai tara ilimin duniya kam, ya zama shugaban mala'iku, ya zama lawul mahfuz a gaban shedan kamar ka riƙe sikirin wayanka, amma ya rena darajar Annabi Adamu, Allah ya tsine mar, ya maida shi jefaffe daga rahama. Saboda me? Duk ilimin shi alhurmar Annabi Adamu ne ya kasa kiyayewa aka tsine mar. Balle kai da in ana maganar ilimin shedan da dai silsila ake bi, kai ba ma almajirin shi na 100 ba ko na 1000 ba ka je ba a ilimi. Kuma har yanzu shedan ba jahili ba ne, ko kuma malami ne ba da ga ba. Kuma wanda ya rena aka tsine mar ba Annabi Muhammadu ba, Annabi Adamu, wanda manzo Allah ya kalle shi ce Adamu wa man dunahu tahta liwa. Wannan Adamun da shedan ya wa rashin kunya aka tsine mar, to shi din ma dan rakiya ta ne. To da aka rena dan rakiya, Allah ya tsine wa mai ilimin duniya kam dan ya rena dan rakiya. Ya kai jahilin banza ko loko ka rena shugaban tafiya, kai zaton Allah zai kalle ka? To da haka ba ma'auni ba ne ilimi. Ma'auni shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girman manzon Allah. Mu kalli dai waccan mu'amalar ta shedan da Annabi Adam, sai ta zame mana yanzu abin da za mu riƙa aure kowane irin jahirin ilimi, watsatsen ilimi wanda yake bayuwa zuwa ga taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da zakatun mu a soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da kuma ayatin da tsawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, a mun ji maganganu masu daɗi ƙwarai. Ba.